Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fata na alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace matar aure da kike da miji, kina so za ki mallake mijinki saboda wasu dalilai naki. To albishirinki, ki amfani da wannan sirrin za ki mallake mijinki insha Allahu ta'ala. Saboda wata matar auren za ka samu tana da miji, mijin nan nata ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, amma kuma baya kyautata wa matarsa, baya kula da matarsa, baya ɗaukan ɗawainiyoyin matarsa. Da matar tasa ma za ta tambaye shi abu sai ya ƙi ya ba ta. Duk abin da ta nema a wajensa sai ya ƙi ya ba ta. Amma kuma idan ya fita wani waje sai ya je ya tayi wa waƴansu mutane kyaututtuka. To in har kina so ki mallake mijinki domin ya riƙa yi miki dukkan abin da kike so, kina so mijinki ya zama a tafin hannunki, to ki amfani da wannan sirrin mallakar insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki akan wasu buƙatunsa na musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan mace matar aure da kike da miji, amma kuma mijinki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki, kuma alhali mijin nan naki ma yana da arziki, yana da wadata. To ke kuma kina so ki mallake mijin nan naki saboda ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa yi miki dukkan abin da kike so. Kina so ki mallake shi domin ya ɗauki dukkanin ɗawainiyoyinki, kuma kina so ya riƙa sakar miki hannu, to ki amfani da wannan sirrin. Ko kuma idan mace kina da miji amma kina yawan yin faɗa da mijinki, kuna yawan samun saɓani, to in har kina so ki daidaita da mijinki ya ja ki a jiki, ki zama ta gaban goshi a wajensa, to ki amfani da wannan sirrin. Ko kuma wata matar auren za ka samu daga lokacin da mijinta ya ƙara aure ya mata kishiya, to gabaki ɗaya sai ya hankalinsa ya koma kan amaryar, ya ta tsangwaman uwar gidan, ya ta mata abubuwa dai marasa daɗi. To in har mijinki yana miki wannan, yi amfani da wannan sirrin mallakar insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin mallakar miji ne sadidan mujarrabi mai ƙarfin gaske. Sai dai in mace baki yi shi yadda muka faɗa ba insha Allah, insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirri yadda ake yin sa shine za mu ba ku shi kala biyu. Duk yadda mutum ya ɗauka yayi to zai mara aiki, zai mara amfani. To da farko idan mace matar aure kina so za ki mallake mijinki don ya riƙa miki dukkan abin da kike so. To da farko ki nemo farar takarda, ki nemo tawada, ki nemo itacen lalle. Itacen lallen nan za ki feƙe shi ne sai ya zama alƙalami. Kamar yadda kika ga an yi wannan rubutun, to ke ma haka za ki rubuta a jikin farar takarda. Za ki ga an bubbuɗe abubuwa, to ke ma duk abin da kika ga an buɗe ke ma za ki buɗe shi. To za ki sa sunanki a sama sai ki sa sunan mijin naki a ƙasa. Yauwa, za ki sa sunanki a sama, sunan mijin naki a ƙasa. Bayan kin saka sai ki naɗe wannan takardar sai ta zama laya. To za ki ajiye ta sai ƙarfe 1 na dare yayi. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi sai ki tashi sai ki yi alwala. Bayan kin yi alwala sai ki zo ki sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha sai ki karanta Suratu Yasin.
Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin. Bayan kin yi sallama za ki yi istighfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100. Bayan kin yi, to sai ki ɗauko wannan layar sai ki ɗaura ta a saman carbinki. Bayan kin ɗaura, sai ki ɗaga hannayenki sama, sai ki faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan kin faɗa sai ki ƙudurta niyya. Sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wa ayatul lahumul ardu mayyita ahyaynaha wa akhrajna minha habban faminhu ya'kulun." Da niyyar Allah ka mallaka min mijina wane, Allah ka mallaka min mijina wane, Allah ka sa mijina ya zama a tafin hannuna. Mijina Allah ka sa ya riƙa kyautata min, Allah ka sa ya riƙa sakar min hannu. Kuma duk abin da na tambayi mijina, duk abin da na nema a wajensa, Allah ka ba shi ikon bani ba tare da wani gardama ba. To kullum za ki yi wuridin wa ayatul lahumul ardul mayyita ahyaynaha wa akhrajna minha habban faminhu ya'kulun. Kullum 1111 tsawon kwana 9. A rana ta 10 za ki samo zakaru manya guda uku, sai ki yanka, sai ki sadaka. To in dai kin yi wannan, mijinki zai zama a tafin hannunki insha Allahu ta'ala. Idan kuma mutum yana, in kuma kina so za ki rubuta ne ki riƙa sha. To kullum za ki rubuta ƙafa 9 tsawon kwana 9. Yau kullum ƙafa 9 tsawon kwana 9. Yau za ki yi ƙafa 9, gobe ƙafa 9, jibi ƙafa 9. Kuma za ki bubbuɗe dukkan abin da za ki bubbuɗe, ki saka sunanki a sama, sunan miji a ƙasa. Kuma duk lokacin da za ki sha, amma za ki barbaɗa siga a ciki, za ki barbaɗa siga a ciki. A rana ta 10 sai ki samo zakarin da aka faɗa ɗin, sai ki yanka, sai ki sadaka insha Allah. Allah ya taimake mu. Bisalam.